Ya daɗan kusanci in zama mai yin yabo da harshe na wulaya a gurin azimul kadar da babu wani ɗa da zai masa jayayya. Dan na faɗi Allah ya saran baituka tari tari. Wali annabi san kadaita na niyan wula. To a cikin salatin Allah sa da Ali har da sahabbansa da katumul wulaya ta Ahmad Tijjani mai ɗariƙar nan tasa. Inda da gaske suke gyambara masu daina cin alfarmarsa, dan mun riƙe faidarsa ake so a dinga kulla mana sharri. Eh, ko ban faɗa ba da kai zan je duk gurin da zan je wallahi. Tabbas uba na riƙe ka zahiri gashi ka saitar ruhi. Aljarga sai maduban rayuwata, labbai shehi bukatu gare ni fa shehu ka ce da ni in faɗa ka cikan buri. Mawali annabi san kadai tanadi yau. Ya shugaba ga Abubakar sha'iri da neman yardar ka, so nake kai izini ni ma na ƙara cikin wannan harka. Ya shugaba ba domin ni ba dan Fatima babbar yarka, kai dabbai a gare ni na kunce kulli na duk wani mai sharri. Wallahi ƙaunar annabi na yi tanadi ko a gaban Allah, ba yawan zakka ko azumi ba ko nafiloli da farilla. Na san idan har da kai na je zan yi salbin ɗin duk matsala, dan kai yake nema a cikin littafi ya sai bashari. Shehu Tijjani sirri ne, ita ko ɗariƙa ibada ce. Shehu Tijjani sirri ne, ita ko ɗariƙa ibada ce. Ai Shehu Tijjani sirri ne amma wanda ba a gane shi, a rufai wani yayi darjalai na ji sun kasa gane shi. Kafin ya zo su kai taslimi suka nemi albarkar shi, sun so shiga ɗariƙar shi, wai wannan wacce wulaya ce. An haifi Shehana Tijjani cikin safar Alamis kenan, 1150 kai bayan hijira kenan. Shugaban duk waliyai ne shi, in baka yarda ba shi kenan. Masu gane kasida ta ku taho mu tashi sabon zance. Shehu Tijjani sirri ne, ita ko ɗariƙa ibada ce. Ƙuruciyar Shehu Tijjani in ka ɗauka a bar a duba ce, ya riƙe amana tsantseni shari'a bar dai in taƙaice. Kamewa neman ilimi sunna kuwa dama gidansu ce, har karatu yana bayarwa rabbu shine ya lamunce. Ka san ilimi killataccen lamari ne da samunsa sai dace, shi yasa wanda duk ya samu sai ka gan shari ya yi fice. Ilimin shi ana Tijjani ƙwarai babbar karama ce, wai ilimin ne ya je masa ko shi ne ya je, zo mu tantance. Shehu Tijjani sirri ne, ita ko ɗariƙa ibada ce. Yan uwan Shehana Tijjani anan na tsaya mai sauraro, ka san shiga tsere da mota dole sai da babban kwaro. Ashe neman ilimi da wuya sannan kuma yinsa akwai horo, in kuma uba ya ƙyale ɗa to so yake ɗan ya lalace. Maulal ula maulal a'la maulal mawal maulaya, maulal ula maulal a'la maulal mawal maulaya. Sakan da Ahmadu Tijjani shugaban waliyar rabbani da Barhama gausin zamani. In yasu mai gau, in yasu mai gausiya, in yasu mai gau, in yasu mai gausiya. Lalle na tashi Umar tilas ne domin kwashi wata taska ne, maƙiyin sama ɗan iska ne, ko lahira ba, ko lahira ba hanya, ko lahira ba, ko lahira ba hanya. Maulal ula maulal ala maulal maul maula. To aljarka sai kai mun kashe fiya cikin kayin ta tayin sharafi, sannan ka ƙara mun lutufi dan shugaba mau, dan shugaba maulaya, dan shugaba mau, dan shugaba maulaya. Shi bayyanar Shek Ahmad ne kuma shi kalifan Barama ne, Nan hakikar Modibo ne, ya tattare kulle, ya tattare kulliya, ya tattare kulle, ya tattare kulliya. Maulal ula, maulal ala, maulal maul maulaya. Aljarkasi na yarda da kai, aljarkasi na karu da kai, duk inda zan je zani da kai, kar wanda ya ja, kar wanda ya ja yayya, kar wanda ya ja, kar wanda ya ja yayya. Barama ya barama, barama ya barama. Barama ga kaulaki, ruhi da jikin mu mallaki, jefan kanka arziki, ita ko riga a dan jiki, guda kuwa sai gidan biki, to mai za mu faɗa kansa ne, Allah barhama gaibu ne, domin sirrin ilahu ne, zahirin su ba baɗininsa ne, baɗinin su ba zahirinsa ne. Ni na so barhama tuntuni, ruhi na shi yake gani, soyayya ta tafi da ni, in na muku sai ku je da ni, Allah shi zai kula da ni. Kan barhama babu yin zato, kai in ka je babu shi fito, mu dai a cikin sabon mato, a cikin sa muke ta ambato, zancen maulaya ya fito, mai bacci sai ya gyangyaɗa, bawa dai sitirar gyaɗa, mai jin tsoro ya barbaɗa, komai kan shehu na faɗa, sirrin ka ka bani na biɗa. Barama, barama, ya barama. Annabi san ka ya mamaye mun raina tun ina ƙarami. Annabi san ka ya mamaye mun raina tun ina ƙarami. Eh, na ɗau san ka tun ban da wayo, tun ban san dalili ba ma. Kullum so nake na ji za a yi ma hidima na je gunkuma. Dan Allah mu bar neman wani in ba shugaban nan ba ma. Rilan da'iman sarmadan abadan maula ya kullu himi. In ruhi ya fuske ni sai in ji dama zuciyar ta fito, dan da za ka bayyana ma na san wallahi za ta fito. In na biye wa zancen zuci ba aiki babba zan rikito, dan kuma ban hakan ba fa komai zan sai in ga yayi ƙarami. Annabi san ka ya mamaye mun raina tun ina ƙarami. To ina ma dai kai mun ɗanyen ruhi in shige in gano filin alkiyamar da girma ba guzurin da za na gino, sai dai ban ganin sa komai a duk kasan da za na tuno, irin kyautar kagun aka wani da wanda ka ba dubin raƙumi. Zulmin gidar mai ƙarfin kowar da yake ni ai fushi, kullum kafa kafa yake abu Allah kar a saba mushi, baya kin mutum ko da bai bi shi ba kun jale shi shi, dan kyawun ɗabi'ar sana ji ana ce masa zulkarami. Annabi san ka ya mamaye mun raina tun ina ƙarami. Nan ne zan tsaya a cikin baitocin nan da na yi gasu nan, abinda na tambaye ka ciki ce ne mun sha'iri gasu nan. Na ajiye waɗansu ka zo rauda bana sai ka ɗiba a nan, na san za ka yi mun hakan Albasu dufatuwul katimi. Soyayya mafi soyuwa a cikin raina ta annabi ce. Soyayya mafi soyuwa a cikin raina ta annabi ce. Ni wallahi ƙarshen muradi na shine fana'i akai, in zama kai a ruhi da siffa in aka ganni sai aka kai. Ƙarfin kashe fata yasa in an zo mana a gana da kai, ka ɗauke tabukan zahiri da na gaibu ba za a gane ni ba. Idan matsayi yake yin batu Allah ɗaya ne gaban shugaba, idan kyawun zubin zahiri ne wanda ya yi shi ma ya yaba, idan kyawun ɗabi'u ake zance ku fara sun ce a bawa wanda ya zo a farko da ƙarshe bai taɓa saba Allahu ba. Soyayya mafi soyuwa a cikin raina ta annabi ce. Annabi san kashe aka ɗauka aka ƙage ni na tabbata, akai ruhi akai jasadi na aiki na akai ya fita. In ka kira ni so za na amsa suna na ka ambata, tunda na samu ni ban da aiki da ya zarce Shugaba, wallahi ya shugaba.